Zunzurutun ƙaunansu da manzan Allah har ya kai ga suke shige gona da iri. Kuna fahimta? Duk kowa yana son manzan Allah, amma zunzurutun ƙaunarsu da manzan Allah har ya kai ga suke bukukuwa dan taron manzan Allah. Kuma dan zo, dan zo, dan zo, ku bari dan zo. Ba ina halatta waɗannan abubuwan ba ne, amma zunzurutun ƙaunan shi yasa ma manzon Allah ya taka burki ce za ta iya kaiwa zuwa ga bala'i da shirka. Yace la tatruni kama atratin nasara ibn Maryam innama ana abdun faqulu Abdullahi wa rasuluhu. Ni ina magana ne akan wato abu guda wanda nake son in kai kwakwalwanku daga farko za ku ji haushin, amma ina son ku gane me nake nufi. Ƙaunan kirke muku magana, shige gona da iri a wajen ƙaunan wannan mazmumun fil Islami wa fil sunna. Wannan abu ne wanda zargi, abin zargi ne a cikin musulunci da kuma sunna mu aqidar mu. Amma ba fara ka ce makiya ba, sai dai ka ce masoya, kuma masoyan sun shige gona da iri. Kun fahimci wannan bayanin? Amma ka ce makiya, kai ƙarya kake. Kai akan ka bakinka in ta faɗa zuciyarka tana cewa ƙarya ne. Jama'a kuna fahimta? Ana gane wannan bayanin? Kamar yadda idan ka ce arna ne, kai a bakinka ka faɗa, amma kai ka san zuciyarka ƙarya take cewa. Kun fahimci wannan bayanin? Kuma ka ce maƙiya manzan Allah, kai a zuciyarka kai ka san ƙarya kake, wallahi masoya manzan Allah ne. Jama'a kuna fahimtar bayanin nawa? Kuna gane wannan bayanin? Sannan Ahlus sunna shi ma masoyin manzan Allah ne. Me hujja akan cewa shi masoyin manzan Allah ne? Shi kuma yana son manzan Allah ne tafi da taka tsantsan. Ba zai yi ba sai abin da aya ta ce, sai abin da hadisi ta ce. Ana fahimta? Kuma shi da ya tashi ƙaunar manzan Allah ɗin sai yana binta da limit, limit, iyaka, iyaka. Ina ne iyakan wandan manzan Allah sai ya bari. Annabi da rige mu sai ya bari. Ya ɗaga tufafi sai ya ɗangale. Yaya yayi sallah sai ya kwaikwaya. Baya faɗi yana tashi kamar mai ciwon aljanu. Haka ne ko? Yaya yayi aure sai ya kwaikwaya. Sai ya ce san manzan Allah ko ba ta maulidi. Sai burki. Shi kuma ɗan ɗariƙa ya ce san manzan Allah ba ta da limit. Ƙofa ce ta bege, a begi manzan Allah, wanda ba ya san manzan Allah munkiri ne. In aka taɓa manzan Allah sai ga sun je sun zauna suna ta kuka. Sheikh Ado Musa Tafawa Balewa, Allah ya ji kansa. Wallahi ina yaro na ji shi a gidan rediyo. Lokacin da aka karanto hadisin iyayen manzan Allah suna wuta, da ya shiga gidan rediyo ya dinga kuka, ya dinga zabga kuka, ya dinga kuka. Wallahi ina yaro ni ma haida na yi kuka, ina kallon gyatuma na ita ma ta kama kuka. Allah ya ji kanta. Kukan da yake ta yi kenan. Ba san manzan Allah ba ne wannan? Da haka mun yi tarayya akan san manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun yi tarayya kuma akan la ilaha illallah. Mun sha bamban akan abunda kowa ya fahimta. Wajen da wasu suka shige gona da iri, su ma 'yan ɗariƙan ba sa tare da su. Kun fahimta? Yawwa.
Akwai waɗanda totally masu kawai ya za a yi su ɓata ma Ahlus sunna rai, ba wai tsaban kawai sun manzan. Akwai ainihin ɗan ɗariƙan gaskiyar da gaskiya. Amma mafiya yawa kaso 70 daga ciki kawai ɗan abu ne.
Yawwa.
Shi ne abu.
To wannan
Kashi 20 zuwa 30 su ne na gaskiya.
Kaga wannan mu ba ma tare da su, ba ma tare da su. Yanzu duk wanda ya ce in ya ce Allah ne, ku tsaya.
Kashi 70.
To ya wajen
20, 30. Wannan wallahi wannan duk wanda ya faɗa wannan da ka lissafo.
Gaskiya ne. Yawwa. Ni daɗi na da kai Malam Adamu, ko da daɗi na da Ahlus sunna adalci.
Eh.
Ai Sheikh Dahiru ya jima da barranta kansa da 'yan fera masu cewa komai Allah ne.
Kwarai.
Komai kaza ne.
Allah ya maka albarka. Dan gwaram.
Kuma da yawa wanda suka fito.
Allah ya ma albarka.
Wannan gaskiya ne.
Bari ka ji. Wallahi Sheikh Dahiru ya jima da barranta kansa da waɗanda suke cewa su waɗannan maganganu komai Allah ne. Ya barranta kansa da shi. Kuma bugu da ƙari, ku tsaya ku ji. Ni ba ɗan adalci ne, ya ka jawo shi naka mutu. Yawwa. Kuma bugu da ƙari, wanda suke cewa Inyasi Allah ne, mu arna ne a wajenmu. Wanda suke cewa Tijjani Allah ne, mu arna ne a wajenmu. Aƙidar mu ne. Wanda suke cewa kuma kowa Allah ne, wannan mu arna ne a gurinmu. Inyasi malami ne, ko kai uban waye ka san malami ne. Wallahi in kai shedan ne, kai ka san Inyasi malami ne. Masoyansa suke gona shi gona da iri. Ina fata mun gane. Akwai kuma rubuce-rubuce da aka yi aka jingina gare shi ba tashi bace. An gane? Kamar yadda Dan Fodi akwai rubuce-rubuce da aka yi aka jingina gare shi, shi ma ba tashi bace. Abinda muka faɗa daidai, Allah amfanar da mu. Kurakuran mu Allah ya yafe mana. Allah ya tabbatar da digadigan mu akan musulunci. Allah ya yafe mana. Alaikum salam. To.
Same shi dukansu ne suka kuma shi Abu ko Abu Hurairah ne shi kaɗai zo same shi ya samu mala a wajen gonar.
Ah, ka manta ba ya ce mun faqumna ba muka tashi. Yace fa kuntu awwalan man fazi'a, ni ne farkon wanda na tashi. Sai ya ce sai muka bibbi hanya muna neman manzon Allah. Sai muka je jikin wani gonan wani dan Madina. Kaga sun shiga sai suka samu manzon Allah. Ko? Eh. Kun fahimta? Yawwa. Yanzu kaga ka je ka riƙe guda mutum.
Hadisin da ke ambaton ma malam, ai ya samu manzon Allah ne ya sa kafansa a cikin
A cikin rijiya. Har Usman ya shigo.
Yawa, sai wannan ya shigo.
Wannan ya shigo.
Masa albishi da aljanna.
Wannan ya shigo, wannan ya shigo.
To shi da aka ce su waye suka shigo din, mu je mu kawo assignment da kula wa rashid ko?
Eh, waɗanda suka shigo din su ne ake nema. Kun ga ai manzo Allah yana ya sun same shi kafansa a cikin rijiya. Kuma ya nan ya jajjawo izar ɗinsa. Kun gane? Izar ɗinsa ya jajjawo ta har nan ta zo kan cinya. To shine wasu malamai suke tattaunawa ma ina ne al'aura. Da ya ji Usman ya zo ya yi sallama, sai manzo Allah sai sassauke. Sai aka ce me? Sai manzo Allah ya faɗi darajar Usman. Kun fahimta? Wadda mala'iku suna ganin suna jin kunyan sama, suna darasta shi. Shine kuma surkin manzon Allah ma. Manzo Allah ya aurar masa da ƴa ta mutu, ƴaƴa guda biyu, ya aurar masa da ƴa ta mutu, aka sake bashi ta mutu. Manzo Allah ya ce da muna da na uku da mun bayar. Kai yanzu ka ba wa mutum ɗa ƴa ta mutu so ɗaya, ka sake bashi so biyu, na rantse ba za ka bashi na uku ba. Sunan samaye. Allah ya sauƙaƙa. Yawwa, aje a haddace sunayen waɗannan mutum 10 da suka almubasharuna bil janna din, an haddace su. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allah ka yafe mana, Allah ka ji kanmu gabaki ɗayan mu. Allah ka sa mu cika da imani. Dukkan kurakuran mu Allah ya yafe mana. Dukkan laifuffuka Allah ka yi mana agaji, ka taimaka mana, ka yafe mana. Abinda muka faɗa daidai Allah aka amfanar da mu, kurakuran mu Allah ka yafe mana. Malam ba da romo, Allah ta'ala muna roƙonka Allah ka ƙara mai lafiya. Malam ba da romo, Allah ta'ala ɗaya daga cikin manya-manyan limamanmu na wannan kewayen namu bai da lafiya, Allah ya bashi lafiya. Allah ya bashi lafiya. Malam Ishaqa na'ibinsa, dattijanmu, abokin mahaifina. Eh, Allah ya ƙara mishi daraja. Allah ya ƙara mishi daraja. Allah ya daidaita tsakaninsu. Allah ya ƙara daidaita tsakaninsu. Allah ya cire maɓarnata a tsakaninsu irin yadda ya cire maɓarnata tsakanin Jingir da Rigacikun. Allah ya daidaita tsakaninsu. Allah ya daidaita tsakaninsu. Ubangiji Allah ta'ala ya ƙara daraja wa tsakaninsu, Allah ya ba su lafiya. Yadda suka tsufa suna aikin Allah, Allah ya sa su mutu suna aikin Allah. Duk wanda zai kawo ɓarna a tsakaninsu, Allah kar ya ba shi nasara. Allah ya daidaita tsakanin malamai. Duk wuraren ibada Allah ya zaunar mana da ita lafiya. Duk wanda zai shiga wajen ibada ya kawo sharri da fitina da barna da rashin zaman lafiya, Allah ta'ala ya shirye shi. Idan ba mai shiryuwa ba ne, Allah ya kunyata shi. Allah ya cusa shi cikin bala'i. Allah kuma ya tsare mana wuraren bautanmu da muke yi.
Allah ya tsare mana wuraren ibadanmu da muke yi. Ubangiji Allah ya ƙara lafiya wa Malam Zubairu, limamin wancan masallaci. Allah ya ƙara mishi daraja, Allah ya ƙara mishi lafiya. Dukkan limamanmu na wannan kewaye, Allah ya zaunar da mu lafiya. Wanda duk za su shiga tsakanin malamai masu karantarwa, Ubangiji Allah ka tona asirinsu. Allah ka zaunar da mu lafiya. Ku kuma al'ummanmu, Allah ya ƙara muku daraja, Allah ya ƙara muku lafiya. Allah ya ɗaukaka sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kauda duk wani bid'a. Allah ya tabbatar da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu ruwa. Na gaya muku, in waliyai suna addu'a ku dinga amin. Jiya ba na yi addu'a ba? Baba? Ba kai kace ayi ba? Kwana nawa ba a ruwa? Da na yi ba an yi ruwan ba? Ko ba haka ba ne? Wallahi na yi addu'a Allah ya ramsa. Kuma bara ma na yi ta yi, na yi ta yi, har wasu suna jin mamaki. Baban dajin haka ta faɗa. An fahimta? Baban dajin ma ta ce Allah ya amsa addu'a na.